Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 31 da mita 25 da kuma a tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu saurare, Haruna Shehu Tangaza ne ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin na wannan lokaci za ku ji cewar Iran ta ci gaba da kai hare-hare kan ƙasashen Larabawa makwabtanta 'yan sa'o'i bayan da shugaba Mas'ud Pezeshkian ya nemi afuwar mako ɗaya na kai musu hari. Kafofin yaɗa labaran Iran ɗin sun ce majalisar da aka ɗora wa alhakin zaɓen sabon shugaban addini na ƙasar za ta gana cikin sa'o'i 24 masu zuwa. Haka kuma a filinmu na amsoshin takardu akwai mu ɗauke da tarihin tsohon shugaban addini na Iran ɗin, marigayi Ayatullahi Ali Hussein Khamenei.
An haife shi ne a garin Mashhad, birni na biyu mafi girma a Iran a shekarar 1939, kuma mahaifinsa ya kasance fitaccen malamin Shi'a. Ya fara karatu ne da koyon Alƙur'ani, kuma tun yana ƙarami ya zama malami.
A filinmu na Gane Mini Hanya kuwa za ku ji irin martanin da jam'iyyar NNPP ta mayar ga yunƙurin tsige mataimakin gwamnan jihar Kano da majalisar dokokin jihar ke yi.
Mu daga ɓangaren mu jami'ar NPP mun yi Allah da wannan abu, kuma muna ganin shi kamar abu ne da aka yi dan da manufa ta siyasa, ba manufa ta ci gaba ba. Da a ce tuhuma ce ta gaskiya ba ta siyasa ba, yana tun kafin su canza jam'iyya sai su yi wannan tuhuma.
To za ku ji ƙarin bayani kan waɗannan da ma wasu, amma duk sai bayan shan labaran duniya. Iran ta ci gaba da kai hare-hare kan ƙasashen Larabawa makwabtanta sa'o'i bayan da shugaba Mas'ud Pezeshkian ya nemi afuwar mako ɗaya ta kai musu hari. Yana mai cewa Iran za ta kai musu hari ne kawai idan suka fara kai mata harin. Qatar da Bahrain da Saudi Arabia da kuma haɗaɗɗiyar Daular Larabawa sun ce an kai musu hari da makami mai linzami da kuma jirage marasa matuƙa. Shugaban haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ya mayar da martani da lafazi na nuna turjiya, yana mai cewa UAE na da fata mai kauri da tsoka mai ɗaci, kuma ba ganima ba ce mai sauƙin ci. Daga baya shugaba Pezeshkian ya dage cewa kai hare-hare kan sansanonin Amurka da ke makwabtan ƙasashen da Iran ke makwabtaka da su abu ne da ke kan ƙa'ida, lamarin da ya sa ake raɗe-raɗin cewa dakarun juyin juya hali ba su goyon bayan yunkurin da ya yi na baiwa makwabtan ƙasashen hankuri. Kafofin yada labaran Iran ɗin sun ce majalisar da aka ɗora wa alhakin zaɓen shugaban addini na ƙasar za ta gana cikin sa'o'i 24 masu zuwa. Majalisar ƙwararrun, wacce ta ƙunshi membobi 88, ta shirya tsaf don naɗa sabon shugaban. Hakan dai na zuwa ne bayan da rahotanni suka ce manyan malaman addini masu faɗa a ji a ƙasar sun yi kira da a gaggauta zaɓen sabon shugaban domin taimakawa wajen samar al'ummar ƙasar shugabanci a daidai lokacin da Amurka da Isra'ila ke ci gaba da kai musu hare-hare. Tun bayan kisan Ayatullahi Ali Khamenei, majalisar riƙon ƙwarya mai mutane uku ce ke jagorantar ƙasar. Shugaba Trump ya ce ya kamata Amurka ta taka rawa wajen zaɓen sabon shugaban, buƙatar da Tehran ta yi fatali da ita. A gefe guda kuma dakarun juyin juya halin musulunci na Iran ɗin sun ce sun kai hari kan ƙungiyoyin 'yan aware a yankin Kurdistan mai cin gashin kansa a ƙasar Iraki. A cikin wata sanarwa da ta fitar a hukumance, rundunar tsaron ta ce sun kai hari ne a wurare uku da sanyin safiyar yau Asabar, kuma sun yi gargaɗin cewa duk wata ƙungiya da ta yi yunƙurin keta hurumin ƙasar Iran za a darkake su. Jami'an tsaron sun kuma ce sun yi amfani da wani jirgin sama maras matuƙi wajen kai hari kan wani jirgin dakon man fetur a tekun Fasha, wanda suka bayyana a matsayin kadarar Amurka. Hare-haren na yankin Kurdistan da na zuwa ne a daidai lokacin da ake ta raɗe-raɗin cewa Amurka za ta yi amfani ko kuma za ta yi amfani da ƙungiyoyin mayaƙan Kurdawan da ke arewacin Iraki wajen kaiwa Iran hari. To ana shan waɗannan labaran ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaba Trump ya shaida wasu shugabannin ƙasashen yankin Latin Amurka da Caribbean su 12 cewa Amurka a shirye take ta ba da aron makamanta don kawar da ƙungiyoyin masu fataucin ƙwayoyi kwaf ɗaya. A taron farko wanda aka yi wa taken Garkuwar Nahiyoyin Amurka wanda aka yi a Florida, shugaban na Amurka ya sanar da wani sabon ƙawancen soji da nufin cimma hakan. Mr. Trump ya kuma ce zai yi maganin Cuba, wadda ya bayyana a matsayin ta baya ga dangi. Tuni dai aka fara kai farmakin na haɗin gwiwa a Ecuador, inda Amurka ta shiga cikin wani hari da aka kai kan wani sansanin 'yan ta'adda da ke kusa da iyakar Colombia a ranar Juma'a. Waɗanda ba su halarci taron ba dai su ne shugabannin Mexico da Colombia da Brazil, waɗanda ra'ayinsu ya sha bamban da na Trump. 'Yan sanda a Kenya sun ce ambaliyar ruwa da aka yi sakamakon ruwan sama da aka makaka a cikin dare ta yi sanadiyar mutuwar mutane akalla 23 a Nairobi, babban birnin ƙasar. Sun ce kimanin mutane 30 ne aka ceto, amma wasu da dama sun nutse, wasu bayan ruwa ya yi awon gaba da su zuwa cikin koguna, wasu kuma saboda jan wutar lantarki. An tura sojojin Kenya domin taimakawa mutanen da suka makale a cikin motocinsu. 'Yan sandan sun ce an samu barna sosai ta dukiyoyi da kuma toshewar hanyoyi. An dakatar da zirga-zirgar jiragen sama da safin, inda aka karkata akalar jirage da dama daga Nairobi zuwa birnin Mombasa na gabar teku. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To bayan shan labaran duniya yanzu kuma sai filinmu na amsoshin takardunku.
Masu sauraro, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku barka da warhaka a cikin shirin amsoshin takardunku na wannan makon. To a wannan karan yawancin tambayoyin da ku masu sauraro kuka aiko mana sun shafi halin da ake ciki ne a ƙasar Iran, kuma za mu yaye labulan shirin da tambayar haɗin gwiwa da Salisu Umar Sadanu da Yusuf Sani da Usman Bello Abunkari daga jihar Sokoton Najeriya suka aiko domin sanin tarihin jagoran addinin Iran Ayatollah Ali Khamenei, wanda harin Isra'ila da Amurka suka hallaka a ranar Asabar ɗin makon da ya wuce. To domin amsa wannan tambayar na gayyato abokin aiki na Imam Saleh domin gabatarwa tare.
An haife shi ne a garin Mashhad, birni na biyu mafi girma a Iran a shekarar 1939. Shi ne na biyu a wurin mahaifansa masu ‘ya'ya takwas, kuma mahaifinsa ya kasance fitaccen malamin Shi'a. Ya fara karatu ne da koyon Alƙur'ani, kuma tun yana ƙarami ya zama malami. Duk da cewa yana daga cikin masu bayar da fatawa a kan al'amura, a yanzu haka za a iya cewa aikinsa ya fi tasiri ne a siyasance. Khamenei mutum ne da Allah ya wa baiwar iya tsara magana sosai, kuma ya kasance kan gaba wajen sukar gwamnatin Shah ta Iran, sarkin da aka hamɓarar a juyin juya halin ƙasar.
Yawancin rayuwar Khamenei ta kasance ƙarƙashin ƙasa ne ko kuma a gidan yari. Sau shida ana kama shi a zamanin mulkin Shah, inda ya fuskanci ukuba. Shekara ɗaya bayan juyin juya halin 1979, sai Ayatollah Ruhollah Khomeini ya naɗa shi babban limamin Juma'a na birnin Tehran. Daga baya sai aka zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasa a 1981, kafin shugabannin addinin ƙasar suka sake zaɓar shi a shekarar 1989 domin ya maye gurbin Ayatollah Khamenei, wanda ya rasu yana da shekaru 86 a duniya.
Ayatollah Ali Khamenei bai cika fita ƙasashen waje ba, yana gudanar da ƙaramar rayuwa ne a tsakiyar birnin Tehran tare da mai ɗakinsa. An ce mutum ne mai matuƙar son rubutacciyar waƙa da kuma son zama a cikin lambu. Khamenei ya samu matsala a hannunsa na dama a wani yunƙurin kashe shi da ya tsallake a shekarun 1980. Shi da mai ɗakinsa Mansura Khujistan Bakarzadeh suna da 'ya'ya shida, maza huɗu da mata biyu. Ba safai ake ganin iyalan Khamenei ba, kuma babu takamaiman bayani game da rayuwarsu. A cikin 'ya'yansa akwai Mujtaba, wanda shine mutum na biyu da ya fice, kuma ya fi taka rawar gani a harkokin jagoran.
Babu bayanai sosai game da 'ya'yansa mata biyu, Bushra da Huda su ne ƙanana a cikin yaran, kuma duk an haife su ne bayan juyin juya halin 1979.
An haifi Bushra a 1980 kuma tana auren Muhammad Jabad Muhammadi Golpayegani, ɗan Gholam Hussein Muhammad Muhammadi Golpayegani, wanda shine shugaban ma'aikatan ofishin Khamenei. Huda ita ce auta a gidan baki ɗaya. An haife ta ne a 1981, tana auren Misbah Alhuda Bagheri Kani, wanda ya karanci kasuwanci kuma yake koyarwa a Jami'ar Imam Sadiq da ke birnin Tehran na Iran.
A ranar 28 ga watan Fabrairun 2026, Amurka da Isra'ila suka sanar da mutuwar Ayatollah Ali Khamenei a wani harin haɗin gwiwa da suka ƙaddamar a birnin Tehran. A lokacin an ɗauki batun a matsayin jita-jita kawai. Amma sai a ranar 26 ga wannan watan, gwamnatin Iran da Majalisar Ƙoli kan Tsaron ƙasar suka tabbatar da mutuwar Ayatollah Ali Khamenei, inda suka ɗora alhakin kisan nashi a kan Amurka da kuma Isra'ila, a daidai sa'ad da yake tsaka da aiki ran Asabar a ofishinsa. A yanzu dai hukumomi a Iran ɗin sun sanar da Ali Reza Arafi, wanda wakili ne a majalisar magabatan ƙasar, a matsayin wanda zai jagoranci majalisar tafiyar da mulkin riƙon ƙwarya.
Sai tambayar da ta fito daga Bawa Abdullahi Maska da Bahari Yahaya Guru da ke son sanin tarihin shugaban riƙo kuma jagoran majalisar tafiyar da mulkin riƙon ƙwarya ta ƙasar Iran, Ali Reza Arafi. To ga abokin aiki na Mohsin Muhammad Yusuf da tarihin nashi.
Bayanai daga kafafen yada labaran Iran sun ce an haifi Alireza Arafi ne a shekara ta 1955 a birnin Maibod da ke lardin Yazd. Mahaifinsa Muhammad Ibrahim Arafi shahararren malami ne a lokacin rayuwarsa, wanda ya yi adawa da jagorancin Sarki Pahlavi, kuma yana da alaƙa ta kud da kud da malaman da ke kusa da Ruhullah Khomeini. Mahaifiyarsa ya ce ga Sheikh Kazim Malik Afzal Ardakani. Alireza Arafi ya yi karatunsa na farko-farko ne kamar ilimin Ƙur'ani da adabi da harkar shari'a a wurin mahaifinsa da kuma wasu malamai. Ya koma birnin Qom a shekarar 1960, sannan bayan kammala karatun elementary ya fara karatun koyon malintan addini a shekarar 1977. Bayan kammala matakin farko sai ya tafi wurin manyan malaman Shi'a daban-daban ya yi karatun Shi'a, ciki har da Murteza Hairi da Muhammad Fazel Lankarani da Hussein Vahid Khorasani da Javad Tabrizi da Ali Mashkhini da kuma Hassan Hassanzade Amoli, sannan ya yi karatun falsafa a wurin Muhammad Taqi Misbah Yazdi. Ya kuma yi karatun harkokin addini a tsangayoyi da jami'o'i kamar Allama Tabataba'i da Tarbiyyat Madaris. Alireza Arafi ya kasance cikin harkokin siyasa tun yana matashi, kuma ya bi sahun mahaifinsa wajen adawa da gwamnatin Pahlavi. An kama shi tare da ɗaure shi a gidan yari tun yana da shekaru 16. A shekarar 1979 an kafa wata ƙungiya mai lura da ɗalibai waɗanda ba 'yan asalin ƙasar Iran ba a cibiyar karatun addini ta Qom, wadda daga baya ƙungiyar ta zama cibiyar kimiyyar musulunci ta duniya, inda ta koma ƙarƙashin kulawar jagoran addini na Iran. A shekara ta 2002 ne aka naɗa Alireza Arafi a matsayin shugaban cibiyar bisa amincewar Ayatollah Ali Khamenei. Yana kuma daga cikin iyayen jami'ar kimiyyar Ƙur'ani da ilimi. Arafi ya kasance limamin Juma'a na Maibod tun daga shekara ta 1992, kuma an naɗa shi limamin Juma'a na Qom a 1994. Shi mamba ne a ƙungiyar malaman cibiyar horas da malaman addini ta Qom. Arafi ya yi takarar shiga majalisar ƙwararru ta Iran a zaɓen shekara ta 2015 domin wakiltar mazaɓar Tehran, sai dai bai samu nasara ba. Ya sake gwada yin takara a zaɓukan tsakiyar zango, inda ya samu nasara domin wakiltar Tehran. Ya samu shiga majalisar ne karin farko daga Tehran a zaɓen da aka yi a watan Maris na 2023, inda ya samu ƙuri'a 888,618. A ranar 14 ga watan Yulin 2019 ne aka naɗa Mr. Arafi zuwa majalisar magabata bisa amincewar Al-Khamenei. A shekarun baya-bayan nan ne mutane suka fara sanin Alireza Arafi. A baya idan za a ambace shi a labarai akan kira shi da lakabin Hujjatul Islam, amma a yanzu za a riƙa masa lakabi da Ayatollah. Alireza na cikin mutanen da Ali Khamenei ya amince da su, kuma yana daga cikin na kusa da shi. Wannan karbuwa da ya samu a wurin jagoran addinin ta sanya darajarsa ta riƙa ɗagawa, har ya kai ga inda ake ambaton sunansa a matsayin wanda zai iya gadon Ali Khamenei. Hukumomin Iran sun sanar da Alireza Arafi domin ya jagoranci majalisar tafiyar da mulkin riƙon ƙwarya a ƙasar. Bayan tabbatar da rasuwar Al-Khamenei, za a kafa majalisar riƙon ƙwarya ta ƙasar bisa dogaro da sashe na 111 na kundin tsarin mulkin ƙasar, wadda za ta ƙunshi shugaban ƙasa da babban alƙalin alƙalai.
Da kuma wani wakili daga majalisar magabatan ƙasar.